Abun da ya faru a ƙasar Iran na sanar da Ayatollah Said Mujtaba Al-Khamenei a matsayin sabon jagoran juyin juya hali a ƙasar Iran, zaɓe ne aka yi, aka duba cancanta da dacewa. Ba wai an ayyana Ayatollah Said Mujtaba Al-Khamenei a matsayin jagoran juyin juya hali a ƙasar Iran saboda kawai yana ɗan Sayyid Ali Al-Khamenei, kamar yadda wasu suke riyawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A cikin kwanakin nan wasu suna ta yaɗa shubuhoyi ko suna yin maganganu da nuna cewa abin ya koma gado a ƙasar Iran, an naɗa ɗan Ayatollah Sayyid Ali Khamenei rahmatullahi ta'ala alaihi. Wasu na nuna abin ya zama gado, abin ya zama irin ma ba shi da bambanci da mulkin sha da mulkin mulukiya da mulkin kama karya, tunda uba ya rasu an ɗora ɗa, me bambancin wannan da gado, me bambancin wannan da sarautar gargajiya? Wanda a hakikanin gaskiya samsam ba haka bane ba. Ayatullahi Sayyid Mujtaba Al-Khamenei an naɗa shi ne ba wai dan yana ɗan Sayyid Ali Khamenei ba ko yana da kusanci da Sayyid Ali Khamenei, sam sam ba an naɗa shi bane saboda wannan. Bari dai tsarin Jamhuriyar Musulunci ta Iran, ga duk wanda ya bibiya ya san yana da tsari mu'akkadi da abubuwa waɗanda suke suna ma buƙatar su kansu mutum ya dirasa su, ya fahimce su, domin yadda ake naɗa jagoran juyin juyi halin addinin Musulunci ko kuma jagora ake zaɓarsa, ana yin wani tsari ne da wani majalisi da ake kiransa majalisul khubara, wato majalisi ne na ƙwararrun manya-manyan malamai, su suke zama. Akwai sharaɗai da ake auna ko ake aunawa kafin a zaɓi wanda zai kasance ya zama jagoran juyin juya hali a wannan ƙasa. Da haka sai ɗan Sayyid Ali Al-Khamenei, Said Mustapha, ba wai dan yana ɗan Sayyid Khamenei kawai aka naɗa shi ba, a'a, ya cika wasu sharaɗai ne wanda su kansu malaman da suke wannan zaɓen su ma zaɓarsa al'ummar ƙasa suke yi, adadin su yanzu wanda mutum 88, to su suke zama su tace su tsefe a fito da wasu 'yan takarkaru daga cikin manya-manyan malamai, domin shi kanshi wanda za a naɗa shin akwai sharaɗi: dole ya zama malamin addini, dole ya zamanto mujtahidi ne, dole ya zama mujtahidi ne, yana da ra'ayi a cikin addini, dole ya zamanto misali yana da khibra ko kuma ƙwarewa da faifayewa a cikin sanin al'amuran jagoranci da shugabanci da tattalin arziki da kuma abubuwan da suke muhimmai na jagorancin al'umma da ya shafa ɓangaren yaƙi da abubuwa makamantan haka. To sai an auna wannan, an kalli ma shekarunsa, misali ya dace zamanto cewa zai yi munasib, ya zamanto ya dace. Misali shi yanzu da aka zaɓe Said Mustapha shekararsa 56, kaga ba wani babba bane can, ba kuma yaro bane can. Duk sai an auna abubuwa, an kalli adalci na mutum, an kalli zuhudu da gudun duniyarsa. To fa duk sai da aka auna wannan Sayyid Mustapha aka ga to ya cancanta, sannan aka zaɓe shi. Aka duba waɗanda suke da aglabiya a cikin wannan majalisar khubara ɗin, to za a gani su zaɓe shi. In su aka duba adadin ƙuri'un da aka ba, sannan a gabatar da shi. Da aka samsan wannan gabatar da shi ba shi da alaƙa da yana da ɗan Sayyid Ali Khamenei ko ɗan Sayyid Ali Khamenei ne rahmatullahi alaihi ko ba ɗan Sayyid Ali Khamenei ba ne. In dai cika wannan sharuɗan da taufiki na Allah subhanahu wata'ala, za a zaɓe shi. Da haka wannan alaƙa bai da alaƙa da gadon, irin gadon mulkin sha ko gadon mulukiya ko gadon sarautar gargajiya kamar yadda wasu ke yaɗa. Kwata-kwata al'amarin ba haka bane ba, domin sarautar gargajiya ba haka take ba, ba haka sarautar gargajiya take ba, ba haka tsarin sha yake ba. Tsarin irin wannan tsarin na irin na imbratoriya irin ta sha, ana gado ne, gado ta yadda kawai ayyanawa ake. Shi kuma wannan zaɓarsa aka yi, Sayyid Mustapha, ba ayyana shi aka yi ba. Shi kuma wancan galibi ma ayyana babban ɗan wanda yake sarauta ake yi, babban ɗansa bayan mahaifi ya mutu sai a duba babban ɗansa a cikin 'ya'yansa galibi sannan a naɗa shi. Ko wannan Sayyid Mustapha ma akwai yayansa, ba shi bane babban ɗan Sayyid Khamenei, a tare da haka ake naɗa shi. Wannan ya ƙara nuna cewa ba ayyanawa aka yi ba, zaɓe aka yi. Zaɓen gargajiya ko sarautar gargajiya ayyana mutum ake yi saboda yana ɗan sarki. Ita kuma wannan abin da ya faru a Iran, zaɓa aka yi saboda ya cancanta, ya cika wasu sharuɗa da su ake auna ɗan, sawa'un ɗan wanda ya rasu ne ko kuma ba ɗan wanda ya rasu ba. Ba a kallon wani abu kamar yadda ake sarautar gargajiya, kamar yadda suke yaɗawa. Kuma abin da zai ƙara nuna cewa cancanta ce ta sa aka naɗa Sayyid Mujtaba Al-Khamenei, saboda galibi ma an ka dubi tarihin Shi'a da malaman Shi'a, ba su da wani abu tunani ɗaya gaji uba. Zai wuya, zai wuya, ban ce ba za a samu ba, amma zai wuya a tsarin musamman marja'iyya ta addini ka ga mutum Ya yi wafati ko marja'i ya yi wafati ko ya yi shahada, an ɗauko ɗansa an ɗora shi, ko da yana malami, zai wuya ka samu shi a suna taka tsantsan a irin wannan matsalar gado, ka a ce abin ya koma gado, musamman marja'iyya ta addini. To amma ɗora Sayyid Mujtaba da aka yi ya ƙara nuna lallai lallai cancanta a ce aka sa aka zaɓe shi, ba wai kawai haka kawai aka kawo shi aka ɗora shi kamar yadda wasu ke nunawa ba. Allah ya taimaki musulunci da musulmai, Allah ya ɗaukaki jamhuriyar musulunci ta ci gaba da wanke wato musulmi da kuma fidda musulmi kunya, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.